Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ɗin namu na labaran ƙwallon ƙafa. Mai saurare, ka danna mana alamar subscribe, sannan idan kana da wata shawara ko ƙorafi da kake da shi akan wannan channel ɗin ta Kundin Wasanni TV, za ka iya aje mana saƙo a cikin comment section ɗinmu. Mun gode sosai da kasancewa da tashar Kundin Wasanni TV da kake yi. Yanzu za mu fara zayyano maku labaran da muke ɗauke da su a yanzu, inda za ku ji cewar rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Manchester City na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Chelsea Maatsen. Jaridar The Athletic ta ba da rahoton cewa ana iya siyar da Maatsen a watan Janairu a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin da ƙungiyar Chelsea ɗin ke yi na tara kuɗi. Rahoton ya ci gaba da cewa abin mamaki, ƙungiyar ta Manchester City na ɗaya daga cikin masu sha'awar ɗan wasan. Maatsen ya ƙi komawa ƙungiyar Burnley na dindindin a lokacin bazara, amma ya maƙale a bayan ɗan wasa Ben Chilwell da kuma Marc Cucurella a matsayin ɗan wasa na uku da yake shiga fili a ɓangaren ɗan wasan baya na ɓangaren hagu. Ɗan wasan mai shekaru 21 ya buga wasanni 12 a gasar Premier League a bana, amma baya samun damar fara wasa akai-akai. Wani rahoton dai daga ƙungiyar Chelsea ya bayyana cewa ƙungiyar ta Chelsea ta kammala siyan ɗan wasa Pape Dauda, cewar Fabrizio Romano. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 17 matashin ɗan wasa ne ɗan asalin ƙasar Senegal, kuma zai koma ƙungiyar ta Chelsea a bazara da zarar ya cika shekaru 18. Har ila yau, wani rahoton daga ƙungiyar Chelsea ya bayyana cewa ƙungiyar ta Chelsea ta samu nasarar doke ƙungiyar Crystal Palace da ci 2-1 a daren jiya da bugun finariti, amma rashin zura ƙwallo a raga da ƙungiyar ba ta yi babbar matsala ce wadda ke buƙatar magancewa. Kocin ƙungiyar Mauricio Pochettino na son yin amfani da kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta wannan watan da za mu shiga, wato watan Janairu, domin siyan sabon ɗan wasan gaba da zai buga wasa tare da 'yan wasan gaban ƙungiyar masu zura ƙwallo, wato Jackson da Christopher Nkunku da kuma Armando Broja. Rahoton ya ci gaba da cewa Victor Osimhen na ƙungiyar Napoli da Ivan Toney na ƙungiyar Brentford da Victor Boniface na ƙungiyar Bayer Leverkusen da kuma ɗan wasa Benjamin Sesko na ƙungiyar RB Leipzig su ne 'yan wasa huɗu da ƙungiyar Chelsea ɗin ke tunanin ɗauka. Kuma babu wani ɗan wasa daga cikin waɗannan 'yan wasan huɗu da zai kasance mai arha ga ƙungiyar ta Chelsea a watan Janairu. Haka kuma wani rahoto ya bayyana cewa Xabi Alonso jarumi ne a ƙungiyar Liverpool, inda ya taka rawar gani a matsayin ɗan wasan tsakiya, amma duk da haka ba zai bari biyayyarsa ga ƙungiyar ta shiga harkar kasuwancinsa ba. Ƙungiyar Liverpool na sa ido kan ɗan wasan baya na hagu, inda Andy Robertson da Kostas Tsimikas ke fama da raunin kafaɗa, amma ƙungiyar Bayer Leverkusen da kocinta Xabi Alonso ba sa son siyar da ɗan wasan ƙungiyar ta Bayer Leverkusen, wato Piero Hincapié, ga ƙungiyar ta Liverpool. Rahoton ya ci gaba da cewa kafar yaɗa labarai ta Kicker ta ce Xabi Alonso yana son ya ci gaba da riƙe Hincapié, wanda zai iya taka leda a tsakiya da kuma gurbin ɗan wasan baya na hagu. Ƙungiyar ta Bayer Leverkusen tana saman teburin Bundesliga kuma ba ta son wani rikici a tsakiyar kakar wasa, shi yasa ba za su rabu da ɗan wasan nasu ba. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Arsenal na sha'awar sayan ɗan wasa De Ligt na ƙungiyar Bayern Munich, cewar jaridar The Athletic. Rahoton ya ci gaba da cewa De Ligt mai shekaru 24 ya koma ƙungiyar Bayern Munich ne daga ƙungiyar Juventus a watan Yulin shekarar 2022 kan kuɗi kusan euro miliyan 77, amma ɗan wasan na ƙasar Netherlands ya yi fama da rashin lafiya, kuma ga dukkan alamu zai iya barin ƙungiyar ta Bayern Munich a bazara. Rahoton ya ci gaba da cewa Gunners na neman ƙarfafa tsaronta, sannan kuma akwai ɗan wasan ƙungiyar Borussia Dortmund Nico Schlotterbeck da ɗan wasan baya na ƙungiyar Ajax Jorrel Hato mai shekaru 17 a jerin sunayen da ƙungiyar ta Gunners take son ɗauka. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester United na son ɗauko ɗan wasan ƙungiyar Benfica João Neves. Rahoton ya ci gaba da cewa João Neves mai shekaru 19 ana hasashen zai zama ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasa a Turai, amma an An ruwaito yana tattaunawa kan sabon kwantaragi da ƙungiyar ta Benfica zuwa yanzu. Rahoton ya ci gaba da cewa idan ɗan wasan ya ƙara wa ƙungiyar ta Benfica kwantaragi, to kuɗin fansar kwantaragin ɗan wasan na ƙasar Portugal ɗin zai ƙaru daga Euro miliyan 120 zuwa Euro miliyan 150, kuma ƙaruwar wannan kuɗin na iya kawo matsala ga ƙungiyar ta Manchester United. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar Girona, Savinho, zai ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, duk da cewa ƙungiyar Manchester City na zawarcinsa. Rahoton ya ci gaba da cewa Savinho mai shekaru 19 yana zaman aro na tsawon kakar wasanni ɗaya a ƙungiyar ta Girona daga ƙungiyar Troyes. Ɗan wasan gefen na ƙasar Brazil ya zura ƙwallaye huɗu kuma ya bayar da biyar a wasanni 18 da ya buga aka zura, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke taimakawa ƙungiyar ta Girona ci gaba da kasancewa a saman teburin gasar La Liga. Ƙungiyar ta Manchester City da ƙungiyar Bayern Munich da ƙungiyar Barcelona suna sa ido sosai kan Savinho, wanda kwantaraginsa da ƙungiyarsa ta Troyes zai ƙare a watan Yunin shekarar 2027, kuma an ruwaito cewa Manchester City a shirye take ta yi tayin siyansa a watan Yuni. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa matashin ɗan wasan ƙungiyar Madrid Barroso ya rattaba hannu kan yarjejeniyar ƙwararru. Rahoton ya ci gaba da cewa matashin ɗan wasan gaban Jamie Barroso ya rattaba hannu kan kwantaraginsa na farko na ƙwararru a ƙungiyar ta Real Madrid. Jaridar Diario AS ta rawaito cewa ɗan wasan ya rattaba hannu kan yarjejeniyar shekaru 3, kuma kuɗin fansar kwantaraginsa zai kai miliyan 50. Barroso mai shekaru 16 ya koma ƙungiyar Real Madrid ne daga ƙungiyar Rayo Vallecano a lokacin bazarar shekarar 2022, lokacin da ƙungiyar Real Madrid ta doke abokan hamayyarta, wato ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Atletico Madrid, kan ɗaukar ɗan wasan. A cewar jaridar AS, matashin ya rattaba hannu kan kwantaraginsa na farko na ƙwararru a cikin makon da ya gabata, bayan da ya taka rawar gani a ƙungiyar ta matasa, inda zuwa yanzu ya zura ƙwallaye 35 a kakar wasansa ta farko da kuma ƙwallaye 10 da ya zura a wannan kakar wasannin. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ƙungiyar Bayern Munich za ta fafata da ƙungiyar Real Madrid wajen siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar Manchester United Raphael Varane, cewar jaridar Sport. Rahoton ya ci gaba da cewa Real Madrid na sha'awar sake siyan ɗan wasan mai shekaru 30 sakamakon raunin da Eder Militao da David Alaba suke fama da shi, wanda kuma zai sa su ɗauki dogon lokaci suna jinyar rauni. Hakan ya sa zaɓin ƙungiyar na 'yan wasan baya ya rage Antonio Rudiger da Nacho Fernandez, wato su ne suka rage a matsayin manyan 'yan wasan baya na tsakiya da suke da cikar lafiya a ƙungiyar ta Carlo Ancelotti. Rahoton ya ci gaba da cewa tawagar ta ƙungiyar Real Madrid tana kuma kallon tauraron ɗan wasan ƙungiyar Sporting Lisbon Goncalo Inacio mai shekaru 22 da kuma mai tsaron bayan ƙungiyar Atalanta Giorgio Scalvini mai shekaru 20, duk da cewa 'yan wasan biyu ana ganin zaɓi ne mai kyau ga ƙungiyar kuma za su ɗauki dogon lokaci suna taka leda kafin su yi ritaya duba da shekarunsu. Ɗan wasan na Faransa ya riga ya shafe shekaru 10 a filin wasa na Santiago Bernabeu, wato Raphael Varane, kuma an rawaito cewa ba za a buƙaci kashe kuɗi mai yawa ba wajen dawowar Varane zuwa ƙungiyar ta Real Madrid saboda kwantaraginsa a Old Trafford da zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wani rahoto ya bayyana cewa an ɗauki tsawon lokaci kan batun Kylian Mbappe zuwa ƙungiyar Real Madrid, amma har yanzu lamarin ya ƙi zuwa ƙarshe. Yanzu kuma jaridar Mundo Deportivo na iƙirarin cewa Los Blancos na iya ficewa daga tseren ɗaukar ɗan wasan, wanda hakan zai baiwa Barcelona damar samun nasara akan ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Faransa. A lokacin baya dai Kylian Mbappe ya matsa ƙaimi ga ƙungiyar ta Paris Saint-Germain cewa yana son ficewa, amma kuma daga baya sai ƙurar ta lafa. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Liverpool ta tattauna da ƙungiyar Fulham kan yiwuwar zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Anthony Robinson, a cewar jaridar 90 Min. Rahoton ya ci gaba da cewa kocin ƙungiyar Liverpool Jurgen Klopp ba shi da lafiyayyen ɗan wasan baya na hagu a yanzu, bayan ɗan wasan Robertson ya samu rauni a kafaɗarsa, kuma matashin ɗan wasa Tsimikas ya samu matsala a ƙashin wuyansa. Sakamakon raunin da ƙungiyar ta Reds take fuskanta ne ya sa ta yi zawarcin ɗan wasan na ƙasar Amurka, wanda ya kasance ɗan wasa na yau da kullum a ƙungiyar Fulham. Ɗan wasan mai shekaru 26 ya rattaba hannu kan sabon kwantaragi na shekaru 5 a watan Yuli da ƙungiyar ta Fulham, amma yanzu yana son komawa ƙungiyar ta Anfield. Idan har ƙungiyar Liverpool ba za su iya neman Robinson ba, to Liverpool za ta iya yin la'akari da kiran matashin ɗan wasanta mai shekaru 21, wato Owen Beck, daga zaman aron da ya tafi a ƙungiyar Dundee da ke ƙasar.
Scotland. Haka kuma wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar Faransa Antoine Griezmann mai shekaru 32 ya ce ƙungiyar Atletico Madrid ce za ta zama kulob ɗinsa na ƙarshe a Turai, amma kuma zai yi sha'awar kammala aikinsa na ƙwallon ƙafa a gasar Amurka, wato gasar MLS. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ƙungiyar AC Milan za ta sake kiran ɗan wasan bayanta na ƙasar Italiya Matteo Gabbia mai shekaru 24 daga zaman aron da ya tafi a ƙungiyar Villarreal a mako mai zuwa, cewar Fabrizio Romano. Haka kuma wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Roma tana ƙoƙarin amincewa da yarjejeniyar siyan tsohon ɗan wasan bayan ƙungiyar Juventus Leonardo Bonucci, kuma ƙungiyarsa ta Jamus wato Union Berlin ta shirya barin ɗan wasan na ƙasar Italiya mai shekaru 36 ya tafi a kyauta. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Monterrey ta ƙasar Mexico na son ɗauko ɗan wasan ƙungiyar Fulham Carlos Vinicius, cewar jaridar Sky Sports. Rahoton ya ci gaba da cewa kulob ɗin na ƙasar Mexico ya fara tuntuɓar ɗan wasan gaban, amma kuma ƙungiyar za ta iya fuskantar gasa wajen siyan ɗan wasan mai shekaru 28 daga ƙungiyoyi biyu na gasar Spain cikin watan Janairun da za a shiga. Vinicius mai shekaru 28 ya yi ƙoƙarin nuna hazaƙa a ƙungiyar Fulham tun lokacin da ya koma ƙungiyar a ranar 1 ga watan Satumba shekarar 2022 kan kwantaragin shekaru 3. Ɗan wasan ya buga wasanni 13 na gasar Premier League a kakar wasanni ta bana, kuma ƙwallonsa ta ƙarshe da ya zura a raga ta zo ne a farkon wannan watan a wasan da suka doke ƙungiyar West Ham da ci 5-0. A gaba ɗaya ɗan wasan ya zura ƙwallaye takwas kawai a cikin wasanni 47 da ya buga wa kulob ɗin. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar River Plate ta ƙasar Argentina ta ƙi amincewa da tayin da ƙungiyar Inter Miami ta yi mata na sayan ɗan wasan baya David Martinez. Ƙungiyar ta gasar MLS tana cikin kasuwa don siyan mai tsaron baya na ɓangaren hagu, kuma suna ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Paraguay a matsayin ɗan wasan da ya kamata su ɗauka. Inter Miami ta yi tayin dala Amurka dala 1.8 a kan ɗan wasan. Martinez mai shekaru 25 ya buga ƙungiyar River Plate wasanni uku kacal tun bayan zuwansa ƙungiyar a watan Janairu, kuma kwantaraginsa na yanzu zai ƙare a Disamba shekarar 2024. Mai saurare, ƙarshen labaran namu na yanzu kenan. Ka danna mana alamar subscribe domin samun.